Ala junubikum fa idza ma'anantum fa aqimus salah. Allah ce in kuka ida cika sallah, kuka ida sallar ku, Ubangiji Allah yana so ya ce ku zamna, ku ambaci Allah ko a tsaye ko a zamne ko a kwance. Wannan yake nuna mana akwai ambatan Allah bayan sallah. Shine a gulguje mun ɗan kwaɗaitar akan ambatan Allah, yana daga min ahammil ashiya, yana daga cikin manya-manyan abubuwa wanda ya kamata a ce musulmi ya yi riko da shi, kai yi wasa da shi. Manzo Allah ya kasance yana ambatan Allah fi kulli ahyani, a cikin kowane hali yana ambatan Allah. Kuma sai aka yi ambatan Allah na daban bayan sallar farilla. Idan aka yi sallar farilla kai tsaye an yi sallama, abin da mutum zai fara da shi ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ana so a fuddo shi a ji abin da ka faɗa, ana so ka a ji shi, makwabcinka ya riƙa ji. An gane ko? Shi yasa Abdullah bin Abbas, jiya mun faɗi hadis, yake cewa yana gane, yake cewa ambatan Allah bayan sallah, lokacin da mutane suke yi da sallah suna ambatan Allah a bayyane, wani abu ne yana daga cikin lokacin da manzo Allah haka ake yi. Ma'ana to a riƙa jin ambatan Allah ya fito bayan mi, bayan kayi sallama, a riƙa jin shi yana fitowa, ba ka gumtse baki ba kawai kai haka can cikin rai kai tai, a riƙa jin shi yana fitowa. Astaghfirullah, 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 haka nan zaka astaghfirullah. Ita ma nan muna da ɗan faɗakarwa da su. Akwai mutane ƴan uwa da za su ce astaghfirullah, astaghfirullah, wannan bai yi ba. Akwai wanda yake cewa astangafirullah, astangafirullah, wannan shi ma bai yi ba. In an gane ko? Yanda ya taho ba za mu ta faɗa abin da mutane suke faɗa ba, saboda bai da iyaka, da yawa ne. Amma wanda yake daidai, ka ce astaghfirullah, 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 ina neman Allah ya lulluɓe mini zunubaina, kai ya tona mana asiri a kansu. Wannan shine ma'ana astaghfirullah. Da anna al-istighfar al-maghfara shine fulan kwano da ake dorawa saman kai. Kace astaghfirullah, ma'ana Allah ya lulluɓe maka zunubanka, lallahira ka Allah ya tono maka asiri, ya faɗi laifin da kai. Maza Allah yake cewa al-mujarrad bi munaqashatil hisabi halakun. Gobe kiyama dukkan mutumin da za a tseda shi a ce kayi kaza, ka sha giya, kayi ƙarya, ka zagi wane, da guda guda ana karanta ma laifinka, to wannan alama ce ka hallaka, babu tsira. Allah in ya tashi sa ka aljanna, kayi da yawa, amma Allah sai ya rihe ka, daga kai sai shi, sai ce wane kaga kayi ka, sai ka ce wallahi Allah haka ne na yi, kayi wallahi na yi, kayi, daga kai sai shi ne. Allah sai ce to je kana yahe maka. Kaga amfanin menene? Ba a tozarta ka ba cikin mutane ran tashin kiyama, tunda ranar tubla sara'ir ne za a yi, amma ba ga kowa ba ne za a yi tubla as-sara'ir, ba kowa ba za a tona ma asiri. Masu ruha ma mutane asiri a nan duniya, gobe Allah zai rufa musu asiri. Masu kama ma mutane su ma gobe lahira Allah zai kama musu. Allah ba zai bar su haka nan ba. Shi yasa muke kullun lokaci ka kama ko ma menene na alheri. Na manzo Allah yake cewa man satara musliman satarahu Allah. Wanda ya suturtar da musulmi, riga ce, abinci ne, gida ne ka bashi, kai ma gobe kiyama Allah zai suturtar da kai. Wannan hadisan duka mu yanzu mun mance su. Kawai imanin mu ya rage ƙwarai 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 ɓangaren kulawa da zamantakewa. Wannan kuma su ne addinin. Ba sai muka zo muka ta yawan sallah, amma mutum yana ta sallah, yana ta sallah, yake zato mai imani. Daga wata matsala ta same ka, kaje ka ce wani wallahi ka sai ce kai wallahi, kai wallahi ni ma dai jiya haka nan ne. Kuma wallahi yana da abin da zai baka, wallahi yana da shi, kawai bai ba da ne, bai da imani, ba tausayi, kawai bai iyawa ne. Duk yawan sallan nan bai ja shi ba ne ya ruha ma dan uwan shi asiri, kawai babu shi wannan imanin. Kaga wannan matsalar da mutane suka shiga yanzu kenan. Matsalar da mutane suka shiga ce, kana da abin da zaka taimaki dan uwanka, sai ka ce mishi wallahi inda dai jiya ne, wallahi ni ma wallahi baka iyawa. Kuma ana sallah, zuciya ta ƙi gyaruwa, ta ƙi gyaruwa, babu rahama, ba jin kai. Allah ka tsare mu.
Saboda haka wannan shine ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah uku. In ka kuskura kai fudu, ka yi bida'a. An gane ko? Nawa ake tsayawa? Uku kawai. Kaga don ka san addini ba ra'ayi ba ne. Uku kawai. Istighfari ta bayan sallama uku: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ba sai ka ce Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wannan wani abu ne wanda dukkan musulmi bai kamata bai jahilci wannan. Ita inda Faransai ne a rubuta maka ka koya, ka koye shi wannan. Amma za ga mutane da yawa a cikin ibada gunguni ne suke yi, gunguni ya yawa ciki. Kawai kana zaton mutum ya riɗe yana sallah ya sai ka ji shi wata rana an ba shi limanci sai ta kama kame, ko kuma hili ya gwada shi sai ka ga bai iya komi ba a shi. To duk kwanaki an ɓata lokaci wurin abin da ba a san ranar zawar shi ba. Duka wallahi rayuwar duniya wahala ce muke fa. Ba mu san abubuwan da muke nema wasu za su zo, kuma wanda za su zan karanti ne sai sun same mu ko mu mun yi wasa da su. Kaga wannan duka shirme ne. Ka ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ka ƙara ba laihi, la ma Allahumma la mani lima a'tait wala mu'ti lima mana'at wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. In ka ga dama ka karanta ayatul kursi, babu laihi, hadisi ya tabbata. In kana so ka karanta kuma Falaki da Nasi, maza Allah yana yin shi. Ina fata an gane. Wannan duka yana zawa, ka karanta Falaki, ka karanta Nasi, ka karanta ayatul kursi da qul huwallahu, duka wannan babu laihi. Hayya, daga baya sai ka ɗauki hannunka kana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ba haka mutane da zan gani kawai haka ne ake. Wani haka yana haka haka. To dan Allah me kake malam? Fi sabil ya haka guda guda ne ake. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Me abin gaugawa? Subhanallah, subhanallah. Ba haka ba, subhanallah, subhanallah, so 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 so. Me ka faɗi? Ka fiddo malam karafi ka ce subhanallah, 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 subhanallah. Hankali yana tunani abin da kake faɗa, kuma zuciya ita kuma tana hankaltowa duka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haka nan haka nan za ka yi har sau 33. Alhamdulillahi ka yi 33, Allahu akbar 33.